Majalisar Ƙungiyar Ƙwallon Ƙafa ta Ƙasa da Ƙasa, wato IFAB, ta sanar da wasu sauye-sauye a dokokin ƙwallon ƙafa da za su fara aiki a kakar wasanni ta 2025
da 2026.
Sauye-sauyen sun taɓo ɓangarori da dama na wasanni, tun daga halayyar mai tsaron gida, bigiren da mataimakin alƙalin wasa zai tsaya, da kuma hukuncin na'ura mai taimaka ma alƙalin wasa, wato VAR, don inganta dangantaka tsakanin 'yan wasa da alƙalan wasa. Na farko, masu tsaron raga, wato goalkeepers, ba za su sake riƙe ƙwallon sama da daƙiƙa 8 ba. Matuƙar ya wuce haka, za a ba abokanan hamayyarsu ƙwallon su buga corner kick, manufar haka domin rage ɓata lokaci. Na biyu kuma daga cikin sauye-sauyen shine, a duk lokacin da ya bayyana cewa ga tawagar da ke riƙe da ƙwallon kafin a tsaida wasa, kuma ƙwallon tana a wajen inda ake buga penalty, su za su fara buga ƙwallon idan aka ci gaba. Idan kuma ba a tantance wace tawaga ke riƙe da ƙwallon ba, za a ba waɗanda suka taɓa ƙwallon ƙarshe kafin a tsaida wasan. Sauyi na uku shine, duk lokacin da mai horas da wasa ko ɗan wasan da aka canza ko aka kora ya taɓa ƙwallo daga wajen filin ƙwallon ba da gangan ba, za a ba ƙungiyar hamayya free kick na kaikaice maimakon ɗaukar mataki ko hukunci kan wanda ya aikata hakan. Na huɗu kuma shine, akwai yiwuwar alƙalin wasa ya yi ma masu kallo bayani game da duk wani hukunci da na'urar mai taimaka ma alƙalin wasa, wato VAR, ta yi, duk a yunƙurin ingantawa da tabbatar da gaskiya. Haka kuma, dokar taɓa ƙwallo da ƙafafu biyu lokacin buga fenariti maimakon kashe ƙwallon da aka ci. Sabuwar dokar ta nuna za a sake buga fenariti ɗin ne maimakon kashe ƙwallon da ake yi a da. Akwai kuma kyamara da alƙalin wasa zai sa a jikinsa, sannan kuma kyaftin ɗin tawaga ko ƙungiyar ƙwallo kaɗai ke da alhakin magana da alƙalin wasa idan buƙatar hakan ta taso. Shin wanne daga cikin waɗannan dokoki suka ƙayatar da ku? Kuna ganin za su yi tasiri sosai kuwa? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.